Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Na shiga tashin hankali bayan da aka ce ɗana ya kamu da cutar corona, in ji Adama matar Kamai ta shirin Daɗin Kowa. Fitacciyar jaruma Hajiya Zahra'u Sale, wadda aka fi sani da Adama matar Kamai a cikin shirin Daɗin Kowa na gidan talabijin na Arewa 24, ta bayyana halin da ta shiga sakamakon killace ɗanta da aka yi akan ya kamu da cutar corona COVID-19. Jarumar ta bayyana hakan ne a tattaunawar da ta yi da mujallar fim. Zahra'u ta fara bayani ne da yadda cutar ta ragargaje Kannywood, ta durƙusar da kowa. A cewarta, a gaskiya mu 'yan fim mun samu kanmu a cikin wani yanayi dangane da zuwan wannan cuta ta COVID-19. Domin kuwa duk wasu harkoki namu sai da cutar ta tsayar da su, musamman da yadda ake gudanar da ayyukan masana'antar. Sai ya zamo an daina komai sai zaman gida. Duk da cewa al'amarin na duniya ne, amma mu 'yan fim abin ya fi mana illa, saboda babu yadda za mu gudanar da harkokinmu ba tare da mun taru waje ɗaya ba. To sai kuma aka ce an hana taruwa a waje ɗaya, kuma mu komai namu sai an taru. To daman can kafin fara zaman gidan harkar ta shiga wani yanayi. To da COVID-19 ta zo sai a ƙara samu gaba ɗaya, don haka sai muka yi mutuwar tsaye. Ta ci gaba da bayyana yadda cutar ta shafe ta kai tsaye, inda ta ce, sai dai duk da halin da ake ciki a lokacin da labarin COVID-19 da nake ji, to kawai sai na ji ta zo mana har gida. Domin kawai ina zaune a cikin gida, kawai sai aka bugo mana waya daga Gombe, aka sanar da ni an killace ɗana da ya dawo daga Abuja saboda yana ɗauke da cutar COVID-19. Nan fa na ƙara shiga tashin hankali, domin a lokacin sai na ji kamar ni cutar ta kama. A yadda na ji, na shiga cikin wani tashin hankali, domin ni a rayuwata ban taɓa ganin irin wannan yanayi ba. Don haka sai na shiga cikin wani yanayi. Na ce mun shiga uku, abin da muke jin sa a nesa yau gashi ya zo gare mu, Allah ka kawo mana ɗauki. Wallahi na shiga tashin hankalin da ban taɓa shiga ba, domin yaron tukin jirgin sama yake, ya baro Abuja yana zuwa Gombe sai kawai aka killace shi aka ce ya kamu da cutar. To kuma Allah ya kawo mana sauƙin abin, domin bayan kwana 8 da aka ƙara gwada shi sai aka ce an gano baya ɗauke da cutar. Sai daga nan na fita daga cikin tashin hankalin da na shiga. Amma dai wannan cutar ko bata kama ka ba, ka ji an ce wani naka ya kamu, to ji za ka yi kamar ta same ka. Don haka ina roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cutar, domin ni tunda nake ban taɓa shiga tashin hankali kamar na wannan lokacin ba. Daga ƙarshe Zahra'u ta yi kira ga jama'a da su riƙa kiyaye kansu da kuma bin dokokin da hukumomin lafiya suka tsara domin kaucewa yaɗuwar cuta a cikin al'umma.